بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya mana ni'imomin da ba sa kirguwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'imar zama mutum. Zaman ka mutum ni'ima ce, saboda Allah ya girmama ɗan adam. Sannan Allah ya mana babban ni'ima shine ta musulunci da imani. Sannan Allah ya sake mana wata ni'ima ta shigo da mu cikin watan Ramadana a daidai lokacin da wasu suna makabarta yanzu a kwance, ba sa samun ladar da muke samu. Sannan Allah ya mana muwafaka da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da juna da muka saba yi a irin wannan lokacin. A yanzu yammacin Talata, haka ne ko? Yammacin Talata, 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1444. A wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba Yan Awaki, Allah ya kai kanshi da rahama. Wannan masallacin da kuke ganin shi, asalin shi ba kai bai kai girma haka ba, ciki da falo ne shi Alhaji Lawal Direban ya bayar, ko a ce ciki ɗaya ma, inda aka fara gina ko aje headquarter makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda ke da headquarter a yanzu a number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Wannan mutum Allah saka masa alkhairi. Shi kuma malam da ya asasa wannan makaranta, Ubangiji Allah ka bashi gidan aljanna. Allah ka kai mai haske kabarin shi. Allah ka riƙe mishi duk sauran makarantun da rassan su, Allah ka riƙe mishi da hannun dama. Allah ka wa ɗaliban malam albarka. Muna cikin suratul Qalam, a kai suratul Haqqa, wanda suratul Haqqa sura ce wacce take ɗauke da manya-manyan abubuwa irin su bayanin gaskiyar alkiyama, tabbatuwar alkiyama. Shi yasa ma Allah kira ta alhaqatu, mai tabbata, kuma ta tabbatar wa da kowa abin da ya dace da shi. To sannan mun ji kuma wanda suka kafircewa ita wannan alkiyama. Alkiyama wani wuni ne wanda wajibi ne, dole ne mutum ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya imani da ranar alkiyama. Yana ga cikin rukunan imani guda shida, ko kamar yadda mala'ika Jibril ya zo a siffar wani sahabi da ake cewa Dihyatul Kalbi, ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya mai tambaya abubuwa guda 12, wanda waɗannan abubuwan guda 12 su ne addini, kamar yadda ya ce atakum yu'allimukum dinakum. Jiya mun ji surorin da ko mun ji ayoyin da Allah subhanahu wataala ke bayani cewa in aka hura ƙaho, wannan ƙahon da Allah subhanahu wataala ya tattala ya baiwa wani mala'ika da ake cewa mala'ika Israfil, wanda yanzu haka ya riga ya shirya, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Amma manzo Allah ke cewa, ta yaya za a yi in saki jiki na ina jin daɗi bayan mai hura ƙaho a shirye yake da hura a kowane lokaci, ko a shirye yake da a kowane lokaci ya hura wannan ƙahon? Saboda daga ran da ya hura wannan ƙahon, za a tayar da duwatsu daga inda suke, za a yi musu dukan da za su koma mene? Ƙasa. Allah zai mai duniya ta koma mene? Flat. Babu magana tudu, babu magana kwari. Duk wani tsauni, duk wani kogo, duk wani kogi da kogo, duk wata bishiya da duk wani bene, komai Allah ya gama da shi. An mai da ƙasa ta kuma flat. La tara fiha iwajan wala amta. Wa idha al-ardu muddat, Allah zai miƙa da ƙasa ta zama flat. Ko ruwa kai ba a nan gurin ba zai gangara ya gabas ko ya yamma ko ya kudu ko ya arewa ba. Ya tsaya kenan wajen. Saboda mene? Saboda ƙasa ta zama flat. Idan kaga haka ta faru, in ji Allah, fa yawma idin waqa'atil waqi'a, to mai akuwa ba ta auku. Wace kenan? Kiyama ta tashi. Mai karyatawa yanzu ga tabbas, mai kokonto yanzu an share kokonton shi, an cire mai tantama, mai yaƙini kuma ya ƙara samun yaƙini, yanzu sakamako kawai yake jira. Su wane ne masu yaƙinin nan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da sifofinsu cewa su ne waɗanda za a baiwa littafi da hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Duk wanda aka ba littafi da hannun dama zai nuna muku wani in ko karanta, karanta, ni kam na tsira, na yadda, insha dama na yadda, dama ina da yaƙinin za a yi mun sakamako, dama ina da yaƙinin za a yi mun hisabi. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama ina da yaƙinin za a yi mun hisabi. Kisa nake taka tsantsan a ayyukana, nake taka tsantsan a maganganuna. Ba duk inda nake son zuwa ba ne dan ina da kuɗi zan je, ba duk abin da nake da ra'ayin yi ba ne dan ina da kuɗi zan yi. Ina taka tsantsan. Me yasa? Saboda dama ina da yaƙinin za a yi mun hisabi. Allah ya ce to fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin rayuwa ingantacciya, rayuwa da za a yi ƙara'i. Duk abin da ya hana kanshi na jin daɗi a gidan duniya saboda Allah ya hana, to yanzu zai ga makofin shi a cikin gidan aljanna, fi jannatin aliya, a cikin wata irin aljanna madaukakiya can koli koli, inda ko sauro bai zuwa gurin, ko ba sauro, ba ciwo, ba ɗauke wutan nefa, dan ba wutan nefa ba ce a cikin gidan aljanna. Ba hasken wani ba ne, hasken wane ne? Na Allah ne. Sannan duk arzikin da ke cikin gidan aljanna na wane ne? Na Allah ne. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Har a wata Allah yake cewa limithli hadha falyamal amiluna wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Duk mai son irin wannan lagwadar da wannan jin daɗin da motocin da ba sa karewa da matan da ba sa haila ba haihuwa ba bakan magana, la yasma'una fiha lagawan wala ta'asima, bakan magana ba a cikin gidan aljanna. Duk mai son irin wannan falyatanafasil mutanafisun, to kowa ya ƙoƙari a zo a ta musabaka, a yi tsere dan a ga wa zai samu. Allah ya kita qutufu hadaniya, rassan itatuwan gidan aljanna masu ɗauke da kayan marmarin kusa suke da mai ci. Waye mai cin? Dan aljanna. In ka matsa su matsa, in ka kwanta su yi ƙasa ƙasa, in ka miƙe su ƙara sama, automatic. Daga wa? Daga Allah. Jaza'an wifaqa. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu irin wannan sakamakon ne da mene? Sakamakon ko da sanadiyar abin da suke aikatawa a ina? A gidan duniya. Sai Allah ce ku ci ku sha kuna masu farin ciki, bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Bima, to wannan ba'un din, jama'a, malaman nahau, bima bisababin ladhi aw bisababi ma kuntum ta'maluna fil hayatid dunya. To wannan ba'un din ita ake kira ba'u sababiyya. To sannan kamar yadda wasu suke riyawa, wannan aya kamar ta ci karo da wannan hadisi da manzon Allah ya ce lan yanzuwa ahadukum bi amalihi, babu wanda zai tsira ko zai kuɓuta bi amalihi, da aikin shi. Shi kuma yadda Allah ya ce kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamin, bima aslaftum fil ayyamin khaliya. Kamar yadda a wata aya ko kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna, ko kamar yadda kuma a wata aya wa tilkal jannatu uristumuha bima kuntum ta'maluna. To wannan bima kuntum ta'maluna suka ce bisababi ma kuntum ta'maluna, ai wannan ba'un din Ba'un ce ta sababiyya. Shi kuma manzon Allah, wancan ba'un din da ya amfani da ita a cikin hadisi, lan yanzuwa ahadu bi amalihi, wannan ba'un din ita wadda manzon Allah ya amfani ta ba'ul mu'awada ce ko ba'ul mu'adala, ba'ul thamaniya. Duka malaman larabci suna mata wannan suna, ana ce mata ba'ul thamaniya, ba'ul mu'adala ko kuma ba'ul mu'awada. Ma'ana yanzu manzon Allah sallallahu alaihi yana kore ba za ka shiga aljanna ba sakamakon aikin da kai wa Allah ya yi kan kan da darajar aljanna, sai dai za ka shiga aljanna ne sakamakon mene? Wannan aikin da Allah ya datar da kai. Amma shi aikin bai daidai da mene ba, da aljanna ba. Girman aikin bai yi daidai da aljanna ba. Girman aikin ba kuɗin aljanna ba ne ka biya ayyukan da kai a gidan duniya ba. Ba babu samaniya ba ce, ba babu mu'adala ba ce. Ne ma'anar mu'adala? Shine an kwatanta aikin da kai da kuma ita aljanna, amma sababi ne. Kenan ashe ana shiga aljanna sakamakon da'a ƙwaya ɗaya, ana shiga aljanna sakamakon da'a guda 100 da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ku shiga gidan aljanna sakamakon aikin da kuka kuna aikatawa a gidan duniya, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, sakamakon aikin da kuka yi a ayyukan kwanakin duniya da suka riga sun riga sun wuce, al-ayyamul madiya, kwanakin da suka riga sun wuce. Kenan ashe jama'a, duk wanda bai wa Allah aiki ba a gobe kiyama, to kada ya tsammanin Allah subhanahu wataala zai wawaye shi ya ba shi sakamako. A baka sakamakon me? Na aljanna. Aikin ne kai. To mutum idan ya zo nan gidan duniya, ko da imani kadai yayi, ai imani aiki ne ko? Sannan ko da kwana 5 kai kana sallah, in ka mutu sakamakon wannan aikin sai Allah ta tafi an yafe maka, sannan ga wani ƙari. Dan ita aljanna free ce, amma sai an yafe maka, sai an ma gafara. In Allah maka gafara, to yanzu ka cancanci shiga gidan aljanna. Amma in Allah bai ma gafara ba, to mutum ba zai shiga aljanna ba. Jama'a, kuma na gani? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saddidu wa qaribu. Saddidu bi ma'ana istaqimu, ku yi ƙoƙarin yin ayyuka na daidai. In kun kasa yin daidai, wa qaribu, to ku kusanci daidai. Wannan hadisi ya ce lan yanzu ahadun minkum bi amalihi, babu wanda zai tsira a gidan a gobe alkiyama ko ya shiga aljanna sakamakon mene? Sakamakon wai aiki shi gidan aljanna yayi kan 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 da aljanna. Makin din da ka samu ko yawan ladan da ka samu yayi daidai da a baka farashin aljanna? A'a. Aikin da kai a gidan duniya farashin aljanna ka biya? A'a. Kawai Allah zai lulluɓe ka da rahama. Ba wanda ya tsira a gobe kiyama sakamakon aikin shi sai in Allah ya lulluɓe shi da mene? Da rahama. Domin shi Allah ya yi kan musulmi, Allah ya arzuta ka da manufa kyakkyawa da yin aiki kyakkyawa da kuma yin Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan aikin mai ikhlasin da kai a cikin ko, to wannan wadatarwa ce daga Allah. Ashe gaba da aka datarwa ayyukan musulmi, a baka gaban aikin, Allah ya karɓi aikin, ya baka sakamako mai kyau, duka wannan daga waye? Daga Allah ne. Wannan ita ce menene? Sakamakon Allah ya ka musulmi, to sai maka wancan kyauta. Allah ya sa mu dace. To bayan da Allah subhanahu wataala ya gama faɗin sakamakon waɗanda suka karɓi littafin su ko sakamakon su da hannun dama, suka karɓi result su da hannun dama. To dama ɗabi'a Qur'ani in ya gaya maka positive kuma sai ya gaya maka negative. Dan in kana aikin alkhairi, to ga aikin sharrin kuma da ya kamata ka guji wannan aikin dan kar ya bata maka wancan. Waɗanda suka karyata da alkiyama, ita wannan alhaqatu, wanda suka karyata da ita, to sai Allah kuma ya fara bayani, sai ya ce wa amma man
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, amma kuma wanda Allah subhanahu wataala aka ya ba da, ya bashi sakamakon shi ko ya bashi littafin shi wanda aka yi recording din ayyukan shi na alkhairi da na shari, in aka bashi da hannun da aka bashi da hannun hagu. Saboda mene? Saboda yanzu waɗannan ɓangaren su tsinannu ne, waɗannan marasa arzikin lahira, al'ashqiya'u ne wannan, ba su da arziki a lahira. Don haka an ba su littafi da mene? Da hannun dama. Zama a kowane duniya aka baka abu da hannun hagu, an ba su da hannun hagu kai.
Ko a nan duniya in mutum ya miƙa maka da abu da hannun hagu, za ka ansa? Sai ka makalar da hannunka. Da ka ga ana miƙa maka abu da hannun hagu, kau da hannunka, kaka ansa. Me yasa? Saboda ba ɗabi'a ƙwarai bace, ba ɗabi'a bace mai kyau, ba girmamawa ba ne. To duk wanda aka ba littafin shi da hannun hagu, fa yaqulu, sai ka daina cewa ya laita ni, kash, kaico, lam uta kitabiya, ina ma dai ba a bani littafi na ba, ina ma dai ba a bani sakamako na ba. Me yasa? Saboda shi sakamakon yana mai bishara ne dawwama a gidan wutar jahannama. Da zarar mutum ya kan result ɗin shi, in ka je kai browse ka ga result ɗinka, kana ganin ka fito da flying colors, za ka je gaya mamanka, ka gaya ma iyayenka, ka gaya ma abokanka, haka ɗauka a waya kai printing, ka je ka nuna ma kowa. Na maka yi mana shi kowa ƙofar gidanku, saboda kowa ya gani kayi mene, kayi nasara. Amma da zarar in result bai kyau ba, walam adri ma hisabiya, ina ma dai a ce ban san.
ولم أدر ما حسابيه.
Ya laita ha.
يا ليتها كانت القاضية.
Sai ka daina cewa walam adri ma hisabiya. Malamai suka ce wannan adafi ne akan ya laita ni lam uta kitabiya wa ya laita ni lam adri hisabiya. Ya laita ni lam uta kitabiya, ina ma dai a ce ba a bani result dina ba, ban gani ba. Saboda da ya gani da ya san hukuncin shi. Wa ya laita ni lam adri ma hisabiya, ina ma dai a ce ban san wannan sakamakon ba. Wasu malamai suka ce kuma ƙaryatawa yake yi ko wannan adri ma hisabiya, ni ba san sakamako na ba. Irin abin da ake a nan gidan duniya, idan mutum bai ƙoƙari ba, wa kai na zaka result din sai mu ba ba mu ya baka je kai barazun ba, ba network, an ɗauke mai network. Me yasa? Saboda ba alkhairi ba ne a ciki. F9 ya samu, wato wa zai nuna ma? Daga lokacin mutum ya fito da F9, babanka na ganin shi, shikenan, tun daga JS1 har zuwa SS3 ya yi asarar kuɗin shi. Ko ka kashe mai kuɗin tara, ka ɓata ma kanka lokaci, sannan ka mai ɓannan kuɗi. In boarding school kuma ka je kuma asarar ta fi yawa. To haka a kiyama duk wanda bai yi ƙoƙari ba a jarabawa lahira, to haka zai ce lam adri ma hisabi, shi bai san, shi bai ga result ɗin shi ba, shi ba a bashi ba. Ya laita ha kanat alqadiya, ina ma dai a ce na mutu kafin yau, ina ma dai a ce mutuwar da na yi a baya kanat alqadiya, daga ita shikenan an gama, ba a ƙara yin wata ba. Ko ina ma dai a ce yanzu yanzu na mutu shikenan, mutuwa ta mene, ta har abada. Yanzu kaga me yasa? Saboda abin da ya gani a cikin wannan result din, abin da ya gani a cikin wannan result din sakamako ne, shi da gani ya fahimci inda zai je. Za ka ba zai nuna wa kowa ba. Idan kai na ɗaya a makaranta, ba za ka nuna babanka ba, za ka nuna mai ko? Amma wanda ya na bayan kashi ba, yana nuna? Bai nuna, saboda me? Saboda sakamakon bai yi kyau ba. To a gobe kiyama ma duk wanda ya yi na ɗaya, za ka haka za ta nuna mutane, ha umu qara'u kitabiya, jama'a kowa ya karanta result ɗina. In koyi na bayan kashi, sai ya riƙa cewa mene? Ya laita ni lam uta kitabiya, ya laita ha kanatil qadiya, ina ma dai a ce ya mutu. Saboda gwamma ya mutu ya zama ba a taɓa yin shi ba a duniya, da inda zai dawwama wutar jahannama. Allah mana tsari da wutar jahannama. Sai Allah ce ma agana.
ما أغنى عني ماليه.
Halaka.
هلك عني سلطانيه.
Yace ma agana anni maliya, dukiya ta ba ta yi min amfani ba. Kenan wani yana mai wannan magana a lahira menene? Mai kuɗi ne shi a nan gidan duniya. Ma agana anni maliya. To talaka ka ko duk aiki babu, ba ka da kuɗi kuma ku kare gida ɗaya da mai kuɗi. Allah ya kiyaye. Ba ka da kuɗi, ba ka zuwa tafsiri. Yana da kuɗi, yanzu yana can wajen park. Ina ne park? Wajen yawon shaƙatawa ko wajen yawon buɗe ido. Na ga ya sha na ko? To talaka ba, kai ba ka da kuɗi kuma ka zo gurin tafsiri ba, ba ka da kuɗi kuma sannan ba a tsince ka a masallaci kana bacci ba, ba ka da kuɗi sannan ba ka zuwa makaranta, ba ka iya karatun boko ba kuma ba ka hadda Qur'ani ba, to me kenan haka yi? Zama in mutum bai da kuɗin da zai je kasuwa, bai da jari a kasuwa, sannan ba ka da kuɗin da za ka fantama, ba ka da kuɗin da za ka biya ma kanka makarantar boko, iyayenka ba su da kuɗi. Jama'a jigar ta ma hadda Qur'ani, ita ba a biyan kuɗi a cikinta. Kar a yi biyu babu.
Ya ba nan ba wancan ba wancan. Kuma jama'a, mutum ne wanda suka hadda Qur'ani, Allah ya ba su abin duniya kullum. Ka zo kai hadda Qur'ani, Allah subhanahu wataala, Allah ya ba Qur'ani, ya kintsa maka ɗabi'unka, ya sa ka shiga tsakanin kai da Allah, ka koma kowa ya maka ki a cikin ka samu kyakkyawar ɗabi'a. Sannan kuma daga baya Allah ya kawo ma kuɗi har ka ba wasu aiki. Nawa aka yi? Suna nan da yawa. Makaranci Qur'ani, Allah ya kuɗi, ya ba masu digiri aiki. Ko ana anguwa ba kuma sa irinsa ba. To abin na Allah ne shi. Allah ba wani abu za a ce wannan kai tsaye kai wani abu kadai shine kadai Allah zai ba kuɗi. Allah zai ba kuɗi ta hanyar da baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzaka ta hanyar da baka tsammani. Halaka anni sultani, sai ya ce abin da nake da shi, iko da matsayi da position, ya halaka, yanzu ya tafi. Halaka anni sultaniya, matsayi na kam yanzu ya riga ya gushe. Yanzu kaga wanda ke wannan magana a lahira ya nuna cewa a nan gidan duniya yana da kuɗi, yana da matsayi, matsayi na kuɗi, matsayi na makami, matsayi na sarauta, matsayi na mulki, matsayi na ƴan uwa, ko matsayi na dangi, duka waɗannan abubuwan yana da mene? Yana da su. To halaka anni sultaniya, ay zahaba anni jahi wa quwwati, da ƙarfi na da matsayin da nake da shi duka sun riga sun yi gaba, yanzu ba su da amfani. Dama Allah ya gaya mana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A gobe kiyama dukiyar wani ba za ta mai amfani ba in ya saba wa Allah. Wannan dukiyar dan ka saba wa Allah ko wallahi dukiyar ba ta maka amfani ba. Kana mutuwa ma raba magana za a rabe wa ita. Sannan ƴaƴanka kuwa kowa zai ƙoƙarin ya fanta ma shi ya ba ta kai yake yi ba. Wane ne kuɗi da dukiya su yi amfani a gobe kiyama? Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa da Allah da ingantaccen tauhidi da imani. Zuciyar da take cike da imani da tauhidi da aqida, to ita ce in ta yi amfani da kuɗinta a nan gidan duniya, ko mai su yi amfani da kuɗin shi a nan gidan duniya, ya bi Allah, ya fitar zakka, ya yi sadaka ta farilla da ta nafila, to sai Allah ya sa wannan dukiya ta mai amfani. Ƴaƴan shi kuma in ya dora su akan aikin alkhairi, in ya aikata, sai Allah ya riƙa bashi sakamakon abin da suka aikata. Ya mutu sun mai addu'a, kaga za su mishi mene? Za su mai amfani. Amma da ƴan uwanka da matarka da ƙannan matarka waɗanda sun fi kowa cin dukiyar masu kuɗi, wallahi ba su da wani amfani a lahira. Me kuɗin ma da ba wanda ya tuna shi, shi ci kayan shi, to gobe kiyama ba za su yi amfani ba. Yana cikin waɗannan maganganun ne sai Allah ya ce khuduhu.
خذوه فغلوه.
Thumma al-jahima.
ثم الجحيم صلوه.
Sai Allah
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Innahu
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Wala yahuddu
ولا يحض على طعام المسكين.
Yana cikin wannan magana yana cewa lam adari ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultana. Yana cikin wannan magana, ko a karare yake yin ta ko a zuciya yake yi, sai Allah ya ba zabaniya umarni, khuduhu fagullu, kai zabaniya ku kama shi, fagulluhu, ku haɗa hannayen shi a wuyan shi ta baya ku ɗaure. Shine al-gullu, a haɗa hannun mutum a baya, a haɗa su biyun duka haka, sai a ɗaure ta bayan wuya haka, sai a sami handcuff. Saboda mene? Saboda a ƙasƙanta shi, a walaƙanta shi, a walaƙanta za a kai shi wuta. Thumma al-jahima sallu, sannan ku shigar da shi cikin wutar mene? Wutar jahima, ku soya shi, ku gasa shi, gashi tsire. Wani tsire da balangu ya kuwa shan wuta ne. Tsire ya fi shan wuta. Me yasa? Saboda kara shi ake yi a cikin, kara shi ake a kara nan, a kara nan, a kara nan, a kara nan. Gaba da baya ke, gaba da baya ke kara shi. To a haka malamai suka ce, a haka Allah ya ce thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu, sannan ku saka mashi wata sarƙa da zira'inta Malamai suka ce irin zira'in ta tsawon zira'in mala'iku zira'i 70 ne. Faslukuhu, ku saka mai, kwarata mai ita, a saka ta ta baki, ta kullo ta cikin ciki, ta fito ta dubara, sai a haɗa, sai a ɓame, sai a ɗaure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gangan jikin shi da gadon bayan shi gaba ɗaya sarƙar ta ratsa su, ba ranar tsinkewa. Sannan ga sarƙar da mugun nauyi, a rataye mutum a dinga mai irin gashin kaza a inji, in nan ya gasu a juya a gasa nan, in nan ya gasa a juya a gasa a nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ubangiji Allah kai mana tsare. Wai me ya laifin shi ne? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda bai yi imani da Allah mai girma ba. Duk da girman Allah, Allah mai girma ne a gangan jiki. Wala yaquduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allah yana da girma. Baka san misalin girman Allah ba ko? Wani hadisi a cikin Sahih Muslim yake cewa gobe kiyama Allah zai dora gaba ɗaya halittu a cikin tafin hannun shi. Duka wannan ƙasa, wannan ƙasa, wannan ƙasa guda bakwai gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala na ita zai aina a cikin hannun shi, Allah zai damke ta. Ya qabidu Allahu al-ardha yawm al-qiyamati wa yadahu as-samaa bi yaminihi. Allah subhanahu wa ta'ala jimkewa ba ɗauka ba ba. Ya qabidu Allahu al-ardha yawm al-qiyamati, Allah zai jimke ƙasa. Ɗauko kwankwala ki ka saka a tafin hannunka, yanzu riƙe shi kai ko damkewa kai? Damkewa. Za a gan shi? To saboda tsabar girman Allah, gaba ɗaya waɗannan ƙasa, wannan ƙasa ba ita muke gani yanzu, har yanzu ba mu je ƙasa ta biyu ba, ƙasa ta ɗaya muke kanta ko? Da duk arzikin da muke da su waɗanda ake haƙowa ƙarƙashin ƙasa, su kwalli, su man fetur ko ɗanyen man fetur ko da ruwa da wane da wane, duk suna ƙasa ta nawa ne? Ƙasa ta ɗaya. To gaba ɗaya haka waɗannan bakon gaba ɗaya haka Allah zai jimke su. Wa ya ɗauki sama a biyan, kuma sama gaba ɗayanta duka saman zai naɗe su da ɗaya hannun na dama. Dama duka Allah yana da hannuwaye guda biyu, kuma duka sunansu dama. Ba kamar kai ne mai hannun hagu da dama, shi Allah duka hannaye biyu gare, amma kowane sunan dama ake ce mishi. To shi wannan kafirin laifin shi ne sai Allah yake mai haka. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Dama can ya kasance bai yi imani da Allah al-azim, Allah mai girma ba. Allah babba ne a aqidar mata Ahlus sunna. Allah yana da ƙarfi, Allah yana da girma. Haka Allah ya fi ƙarfin a ce wata mace ta haife shi ma. Kai, wata mace za ta iya haihuwa Allah mai irin wannan girma? Jama'a, kuma muna gane ko? Da haka Allah yana da girma, mai girma ne a maganganun shi. Da ka ji magana Allah ta sha bamban ta mutane. Daga jin magana Allah ta sha bamban da ta mutane. Ha kyautar Allah ba. Allah in yi maka kyauta ba za ka iya godiya ba, sai dai ka fahi da kuka. Dan abin da Allah zai ba talakan gidan aljanna ita ce duniya da abin da ke cikinta da irin abin da muke gogoriyo a kai. Duk wani wanda ka je ya yi kuɗi a gidan duniya, to a cikin kashi ɗaya ya yi kuɗi, kuma kashi ɗaya ma reshi daban-daban. Kaga wani a siminti ya yi kuɗi, wani a siga, wani a taki, wani a communication, ko wani a ɓangaren ilimi, wani a ɓangaren ƙere-ƙere, wani a ɓangaren kaza. To duk waɗannan ɓangarorin da dama da dama, duk abin da ake samu a cikin su ana ci a cikin kashi nawa? A cikin kashi ɗaya ake ci. Akwai kashi 99 da Allah ya zaba a cikin gidan aljanna, kuma ba kowa za a ba, ba kowa Allah zai kai a gidan aljanna ba. Shi yasa rabon gidan aljanna yake da mene, yake da girma. Ba za ka iya, da me za ka gode ma Allah? Kana da kalmomin za ka gode ma Allah ne yi maka kyauta aljanna? Ai sai dai ka fahi da kuka. Allah ka samu da gidan aljanna.
Amin.
Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, lalle ya kasance baya yin imani da Allah. To jama'a, wannan rashin imani da Allah da kafirin da yake asalin shi bai yi imani da Allah ba, har ya koma ga Allah bai yi imani da Allah ba, sakamakon shi kenan. Da kafirin da da musulmi ne shi ya kafirce wa Allah, ya koma yana aiki irin na kafirai, shi ma hukuncin shi kenan, hukuncin su ɗaya da wannan. Kamar misalin mutum kaza da ai musulmi ne ko, daga baya sai mene? Sai ya ridda. Sakamakon mene? Sakamakon kwaɗayin mulki, sakamakon kwaɗayin matsayi. Fir'auna ba tun daga farkon shi har zuwa koma shi ga Allah bai taɓa yin imani da Allah ba. To wannan matsayinsu ɗaya.
Haka Ubangiji Allah ka azurta mu da ingantaccen imani har zuwa mutuwar mu. Haka jama'a, shi imani ko kamar yadda Malam Usaimin ya ce, imani da Allah ya tattara abubuwa guda huɗu. Ka yi imani da Allah akwai shi. Imani da me kenan? Samuwar Allah, al-imani bi wujudillahi. To duk wanda bai yarda akwai Allah ba, to ya ɗauko ɗaya daga cikin hanyoyin da ke kafircewa Allah. Innahu kana la yu'minu billahi azim. Ya kafircewa Allah, bai yi imani da Allah ba. Sannan imani da mene? Da rububiyya Allah. Me ce rububiyya? Shine ayyukan da Allah ke ma bayin shi. Allah ke ba da ruwa, Allah ke ba da arziki, Allah ke ba da abinci, Allah ke ba da lafiya. Allah ne ya halicce ka, ya sanya maka harshen da kake iya bambanta siga da gishiri. Allah ne ya halicce ka, ya sanya maka harshen da kake iya bambanta tsakanin lemun zaki da lemun tsami. Wa ya baka wannan harshen? Allah. To waɗannan ayyukan da Allah ke maka ya sunan su? Rububiyya. To idan Allah subhanahu wataala ya halicce ka, ya baka lafiya, ka koma kuma kana cewa wai wani ne ya halicce ka, to yanzu wannan kafircin mutum, kafircin yayi yawa. Jama'a, duk wanda ke wa Allah rinta halitta, kaza da kake yankawa kana ci, ragon da kake layar shi, wa ya halicce shi? Allah. To sai kuma kai kana da wani Allah wanda ba wannan Allah ba. Allah wa ya jira maka haƙora a cikin baki? Allah. To idan mutum ya kafirce waɗannan ayyukan ko, to shi kafircin nashi yayi tsanani, ya ma saba ma kafiran baya. Dan kaga su Fir'auna, su Abu Jahal, su Abu Lahab, duk sun yadda Allah ke musu, duk sun yadda Allah ne ya halicce su. Nama raƙuman da suke ce Allah ne ya halicce shi, raƙuman da suke hawa Allah ne ya halicce su. To duk wanda ya kafirce ma wannan rububiyya ko, to shi ya zo da kafirci plus. Dan kafirai ma sun yarda da cewa Allah ya halicce su, shi ya musu rana, ƙasar da suke takawa shi ya halicce ta. Ba wanda ya taɓa yi wa Allah rinta rana, rinto, ya ce rana tashi ce. Sannan a cikin mabiya ma ba a taɓa samun wanda ya yi ma Allah rinta rana ya jingina ta zuwa ga Allah da yake so ba. To shi wannan kafirin ya yi kafircewa Allah, bai yarda akwai Allah ba, sannan bai yi imani da rububiyar Allah ba, bai yi imani da mene ba? Uluhiyar Allah ba. Dama abubuwa ne guda huɗu: al-imanu bi wujudillahi, al-imanu bi rububiyyati, al-imanu bil uluhiyya, wal imanu bil asma'i was sifat. To shi yanzu wannan da kaga Allah ya mai irin wannan azabar, an saka sarƙar wutar jahannama ta bakin shi, an zuro tsago ta kashin shi, an haɗa an kulle an rataye shi. To kaga abin da yi. Haka duk musulmin da yake so ya haɗu da Allah lafiya, to ya tabbata bai yi aiki irin na wannan ba. Sannan a cikin miyagun ayyukansu, wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa ko baya ciyar da miskinai mabukata. In aka ce miskini a nan, an faɗi kawai, an kawo misali ne, amma duk wani mabukacin da ke son a ciyar da shi, in kana da halin ciyar da shi, to ciyar da shi. Jama'a, ga watan Ramadana yanzu, muna cikin watan Ramadana yanzu, kowa ya tabbata yana yin aikin da iya daidai gwargwadon abin da yake iyawa, don ya ga cewa yana biyan bukatun waɗansu waɗanda ya fi yana iya samun su. Jama'a, ko da loman abinci ce, ko dabino ne ƙwaya ɗaya, in za ka iya ba wani sadaka ko za ka iya ba wani kyauta a matsayin kana so Allah subhanahu wataala ya karɓa ya kare ka sakamakon wannan dabinon daga wata jahannama, to ka yi iyayenka. Kun ga ciyar da miskinai wata irin ibada ce wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mata falala, kuma ake neman kusanci zuwa ga Allah sakamakon mene? Aikata ta. Akwai laifukan da a musulunci idan kai sai a ce ka kiyaye mene? Ka ciyar da miskinai. Ko? Saboda mene? Saboda da Allah ya miskinai ya haɗa su da masu kuɗi a waje ɗaya, to duk mai kuɗi bai sanya ƙofar aljanna sai Allah ya buɗe mai. Idan Allah ya yi ka mai kuɗi, ya yi talakawa, to ka sani talakawa ba ma Allah bai san su ba ne. Allah halittar talakawa, Allah ya buɗe maka ƙofar gidan aljanna ne. Saboda in ka taimake su, sai Allah ya taimake ka. In ka ba su, sai Allah ya baka. Su riƙa maka kyakkyawar addu'a, Allah ya karɓa, ya ƙaro maka arziki kullum. Ka fitar da zakka ka ba su. Ko? In ka fi ƙarfin buhun shinkafa 10, to kakka murɗe wannan kuɗin ka tafi umara da su. Umarar da mutum ya je, ya je, ya je, ya je. To yanzu ga ana cikin halin yunwa. Madadin ka kashe naira miliyan 1 ka tafi umara, ko ka kashe 700,000 ka tafi umara, dan Allah ka je ka sai buhun shinkafa ne 30,000 ne guda Ba 300,000 kenan ba, 320 ko? Dan Allah wannan buhun, kowanne buhu ya bashi huɗu. Ka aika maƙotanka, duk gidan da kwata buhun shinkafa ta je, ko rabin buhun shinkafa shiga wannan gidan, dan Allah ka so ka mun da za a yi a wannan gidan. Mai gidan ya ci, matar ta ci, ƴaƴan su ci, kuma ba a rana ɗaya ba. Ko? Saboda haka jama'a, wallahi rashin ciyar da miskinai yana cikin abin da ke da mutane azaba a ina? A lahira. Dan yanzu ga kun ji dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa kan wannan. Innahu kana la yu'minu billahi azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Barka da abin da Ibn Qayyim ya ce, wa qawluhu ta'ala innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, ay la yaqum bi haqqi llahi alayhi min ta'atihi wa ibadatihi. Baya bayar da haƙƙin Allah na da'a da bauta. Baya bayar da haƙƙin Allah na da'a ga Allah da bauta ga Allah. Wala yanfa'u khalqahu, sannan baya amfanar da halittun Allah, su ne mene? Talakawa. Wa yu'addi haqqahum, sannan bai ba da haƙƙinsu. Fa inna lillahi 'alal ibadi an yuwahhiduhu wa la yushriku bihi shay'a. Domin haƙƙin Allah ne akan bayi an yuwahhiduhu, su kadaita Allah a kowace irin nau'in bauta, wala yushriku bihi shay'a, kuma kar su shirka da Allah komai kankantar wannan shirka. Kamar yadda Ma'azu dan Jabal ya tambayi manzon Allah, ma haqqullahi 'alal ibadi wa ma haqqul ibadi 'alal lahi? Me haƙƙin Allah akan bayi, kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Haqqullahi 'alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi 'alal lahi alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah da ke kan bayi su ne su bauta wa Allah, su kaɗaita shi a bauta, kar su ma Allah shirka komai ƙanƙantar wannan shirka. Shirkar baki, shirkar zuci, shirkar soyayya, duka wannan ba daidai ba ne, haramun ce, ba daidai ba ne. A kaɗaita Allah a bautar baki, a kaɗaita Allah a bautar zuci, a kaɗaita Allah a bautar da ake yi da gangan jiki, a kaɗaita Allah a bautar da ake wa Allah a dukiya. An yuwahhidullah fi jami'i anwa'i ibadatihim, al-ibadatul qawliyya wal ibadatul badaniyya wal ibadatul maliyya wal ibadatul qalbiyya. Walil ibadi, haka kuma su riƙa bayar da haƙƙin Allah ga bayin shi. Walil ibadi ba'dhum ala ba'd haqqun, bayi kuma suna da haƙƙi isu isu. Ko? Haqqul ihsan, haƙƙin mene? Kyautata musu. Wal mu'awana, da kuma taimakon su akan ayyukan alkhairi. Idan mutum bai da abu, in kana da halin bashi, taimaka mai, ko rance ne ka bashi. Ko? Ka san bashi ya fi sadaka lada ko? Ka ba mutum bashi, ya fi ka bashi sadaka lada ba. Ba gane wannan karatun ba ko? Manzon Allah ne ran da aka Isra'i da Miraji da shi. Ya tambayi mala'ika Jibril, ce, "Ni na ga wani abu ban gane ba." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "A ƙofar aljanna na ga an rubuta in ka ba da bashi za a ninka maka sau 18. In ka ba da sadaka kuma sai a ninka maka sau 10." Ya ce, "Me ya faru haka?" Wallahi jama'a, da ka ba mutum sadaka, idan kana da niyyar ba da sadaka, an samu cikin magabata masu yin irin wannan abu. Idan suna da niyyar ba mutum kyautar kuɗi, sai su kira su tambaye shi, "Kana da buƙatuwar kuɗi?" Sai ya ce, "To kana son rance?" Eh. Sai ya ba shi rance. Asalin kuɗin kyauta ya niyyar ba shi. Sai ya ba shi rance, ya ce wata 2. Idan wata 2 sun ƙare, ya ce, "To kuɗin nan huwa samu." Sai ya ce, "To na ƙara maka wata 3." Ka san ma'ana haka? Duk kwana ɗaya kullum adadin kuɗin da ka bayar, to adadin abin da aka rubuta maka na sadaka yawan wayannan kuɗin. Idan ka Allahu akbar, ka Allah, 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 ba mu da kalmomin za mu gode maka ya Allah, anta kama asnaita ala nafsika. Wallahi ba mu da abin da mu ce ma Allah mun gode mai, ba mu da wannan kalmomin a bakin mu, sai dai mene? Mu faɗa irin yadda ya faɗa. Wallahi idan ka ba mutum rancen 100,000, to kullum duniya ka ba shi rancen 100,000, za a wata ɗaya bai dawo maka da ita ba. To kullum duniya sai an rubuta maka kai sadaka naira 100,000. Kullum duniya sai an rubuta maka. Sannan idan wata ɗayan nan ya ƙare, ya kasa biya, ka ce to na ƙara ma wata ɗaya, yanzu ba ya zama wata 2 ba? To kullum duniya sai an rubuta maka a wannan wata na biyu da ka ƙara ɗiban mai, sai an rubuta maka kayi sadaka naira 200,000.
Kisa da cikin magabata aka samu wani wanda na gaya muku, idan yana so ya ba mutum kyauta kuɗi, ya dunkulo naira 500,000 zai ba wani kyauta. Da yake ya san wannan hadisin, sai ya kira shi, sai ya ce da shi, kana da buƙatar kuɗi, kana da buƙatar rance? Eh, to ga 500,000 na baka rance. Amma asali kyauta ne ba da su ba. Sai ya ɗiba mai wata 3, ce na baka wata 3, da mun kuɗin nan. To kuma wata 3 suka zo ya kasa biya, sai na ƙara ma wata 3. Kaga a wata 3 nan kullum cikin kwana 90 sai an rubuta mai ya sadakar naira 500,000. Idan suka ƙare bai biya bai ƙara mai wasu, to sai a rubuta mai kullum ya sadakar nawa? Miliyan 1. Daga nan sai ta tuna ya ma kuɗin. Shine wani mu'awanati alal birri wat taqwa. Bayi imu imu muna da haƙƙi akan junanmu na mu taimaki junanmu akan aikin alkhairi da kuma tsoron Allah. Ka ba wani rance, ka ba wani kuɗi, ka ba wani abinci. In ka ga za a yanke wutan makocinka bai nan, sai ka nefa dan Allah ku tsaya. Kira shi a waya, kai ga nefa sun zo, ya aka yi? Sai wala ban biya ba. To zaka ce masa Allah ku yi haƙuri, ya shiga alfarmata in suna ganin girman ka, ko in sun daga ba ka ba kai ba a yanke ba, kai ba ka biya ta, to da Allah ku yi haƙuri, bai nan ne. Amma in Allah da ya dawo zai biya. Ka san wannan abu Allah na yake ka aljanna saboda shi. Akan wannan abu Allah na yake ka aljanna. Manzo Allah ce hatta ka taimaki mutum wajen hawa dabba, ka tura mai mota ko ka bashi aran bata ya tada mota shi. Wa tu'inu rajula ala dabbatihi, ka taimaki mutum akan mene? Dabbar shi, mashin ne, keke ne, mota ce, yayi faci, ka taimake shi ka ja shi. Ba ta ya ka tada motar, ka je ka ɗauko mai haya ko ka bashi aran naka a tayar da tashi. Duk wannan menene? Aikin alkhairi ne wanda wallahi wannan abu Allah na iya baka aljanna saboda shi. Wali hada amara Allah bi iqamati salati wa ita'i zakati. Da haka ne Allah ya subhanahu wa ta'ala yayi umarni a tsayar da sallah, a ba da zakka. Me ma'ana a tsayar da sallah, a ba da zakka a nan gurin? Shine a riƙa umarni akan mene? Akan wajen tsayar da sallah. Ƴaƴanka in zaka je masallaci, ku zo mu tafi. In kana kan tafiya masallaci kaga wani suna wasa, kai ku zo mu tafi masallaci. Ku bari in dawo ku ci gaba da wasa. Ba umarni wani da sallah ba. Wa ita zakat da kuma bayar zakka, a ba da umarni da haka. Gwamnati kuma idan aka ga wanda bai ba da zakka ba, gwamnatin musulunci da ƙarfin tsiya sai an karɓa. Ya kuɓuta daga azabar Allah, sannan an taimake shi. In ka tilasta ɗanka yanzu ya karatu ya ji daɗi, idan ya girma ya samu aiki da wannan kwanan, wa zai gode wa? Zai gode maka. Amma kaga ka tilasta shi a lokacin da baya so. Ko ba muna tilasta ƴaƴan masu je makaranta ba? Wani ma za ka kama shi da ƙarfi an bashi biskit ɗin ya je makaranta, amma duk da an bashi cin hanci amma ya ƙi zuwa makaranta. Haka za a kama shi da ƙarfin tsiya a kai shi yana kuka ya je zauna aji. Malamin ta lallashe shi, malamin ya lallashe shi, a haka ne a haka har jiki har karatun ya zama jiki, sai ya girma zai fara jin daɗin wannan karatun. Wa qubida annabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqulu, a lokacin yana cewa ran shi zai bar duniya yana fuskantar lahira, amma cewa yake as-salatu, ku kula da sallah, wa ma malakat aymanukum, ku kula da haƙƙin waɗanda suke aiki ƙarƙashin ku, bayan ku, yaran gidanku, almajiran gidanku, matanku, duk ku kula da haƙƙin su. Duk ƙarƙashin mene? Ƙarƙashin wala yahudu ala ta'amil miskin. Jama'a, ciyar da miskinai falala ke gare ta, ba ƙaramar falala ba. Allah subhanahu wataala yana kare ka daga sharuka da bala'uka sakamakon kana ciyar da miskinai a cikin unguwarku. Allah na kare ka daga sharuka da bala'uka da fitintunu da masifin da ya kamata a ce sun ritsa da kai. An yi gobara a kasuwar, sai ka shagon ka bai cuta ba, addu'a talakawa unguwarku ce. Saboda me? Saboda kana ba su, kana taimaka musu. Amma in ya zama na baka taimaka musu, sai dai su riƙa jin ƙanshi. To wannan rayuwar da gaskiya ba daidai ba ce. Daga cikin abin da Allah ya zargi wancan da shi daga cikin mugun ɗabi'a wancan zai aka yi wuta, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sai Allah ce falaysa lahu al-yawma.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. A yau bai da lauya. Ba ya da lauya, bai da wani ɗan uwa da zai tsaya mai. A nan duniya duk laifin da ka ɗauko, in za ka ɗauki lauya to a kotu sai ka samu sassauci. Ko? In kai sa'a ma ba za a hukunta ka ba. Ko da ka ta hukuncin kuwa, to amma a lahira ba. Ba wanda zai tsaya maka wallahi, kowa ta kan shi yake.
Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa da abin da ke gaban shi. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. A gobe kiyama bai da wani wanda zai tsaya mishi, wani dan uwa na kusa da shi wanda yana tausayin shi, yana son shi, wanda shiga cikin kes ɗin shi dan ya kare shi daga mene? Daga azabar Allah. Amma kalli irin yadda ake da soyayya tsakanin ƴan uwa da ɗan uwa a nan gidan duniya. Ɗan uwa ya cambalo rigima, amma ƴan uwa shi sai mai ne su tsaya mai. Uwa ɗanta ya ɗauko rigima, ta siyar da firis ɗinta, ta kashe mai rigimar, ko ta siyar da awakin da take kiwo, ta siyar da ragonta, ta kashe mai matsala. Idan saurayi ya ɗauko aure, uban ya ce ba ruwan shi don baka da halin aure, uwa ta sai da za a yi, za ta tsaya mai akan waɗannan matsalolin. Ko makaranta za ta tsaya mai. Allah ya ji kamar Albani ba ku je yake da yaban mai yake da yake yaban mahaifin shi ba, da ta tsaya mashi, ana ce mashi mai kuɗin Saude. Wata ce Saude? Mahaifiyar shi. Gaskiya uwa ta tausayi take wallahi. Yanzu ka je makaranta malam Albani ka ce za ka je Sauda, me ma'ana Sauda? Sunan mahaifiyar shi ne aka sa a wannan gurin. Kai, iyaye mata, Allah ya ba ku aljanna, iyaye mata. Shi yasa Allah ya hana ku shugabanci don tausayin ku yayi yawa. Allah ya hana mata shugabanci daga cikin dalilan, wallahi malam, tausayin su yayi yawa. Ba za su iya hukunta wanda ya laifi. Wannan yanzu a cikin gidanka ma ka lura da ake yi. In ka zare ido, uwa ka yadda ɗaki uwa ɗaka tana lallashin shi. Laifi yayi ba wanda ya kamata a mai faɗa, amma sai a tashi uwa ɗaka ana lallashin shi. Wala ta'amun.
ولا طعام إلا من غسلين.
La ya'kuluhu.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Ba ya da mai tsaya mai a gobe kiyama, sannan ba ya da abinci illa min gislin, wala ta'amun illa min gislin. Bai da wani abinci a cikin wannan wutar ta jahimu sai mene? Sai dai ruwan gyambo. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ga sai dan wuta ya wala dan wuta ya shiga uku. Allah, Allah ka kasa mu cikin yan wuta ya Allah. Ya Ubangiji Allah, a wannan daren da muke fuskanta, daren 14 ga watan Ramadan, Ubangiji Allah ka rubuta su kuma cikin wanda ba su shiga wuta ba. Idan Allah ya aiko mala'iku suka ɗauki sunanka a cikin wanda ba shiga wuta ba, jama'a ka gama masu inji gani. Ka haɗa naka lissafin. A gobe kiyama ko kai wani laifin, Allah sai dai maka azaba da wani abu, amma ba da wuta ba. Allah na iya aiko rana ta gasa ka. Ko gobe kiyama an ce za a sauko da rana kusa da mutane, za a tattara mata zafin shekara 19. Haka hadisi ya tabbata. Za ta yi wani irin duti na ƙarshe a ranar da ta gama duti, za a tattara mata wannan zafin, za a matso da ita tsakanin da kwakwalan mutane mil 1. To bai da komai ɗan wuta a cikin wutar jahannama sai dai mene? Ruwan gyambo, ruwan kurji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin ko daɗin faɗi babu. Me yasa? Saboda abincin masu zunubi ne, abincin marasa galihu ne a ina? A lahira. Amma fa suna cikin wannan balbalin bala'i ne Allah zai ce zuq innaka antal azizul karim. Dan dani, saboda ai a duniya ma ka dandana. Su suka cinye kuɗin talakawa a Najeriya, su suka hana wutan NEPA ta zama lafiya lau a Najeriya. Me yasa? Saboda kuɗin na hannunsu. Su suka dinga yau ƴaƴan mutane a duniya suna mutuwa don su samu kuɗi. Su aka ba kwangilar riƙe Boko Haram saboda a kwashe zinarin Zamfara da na Maiduguri. Aka dinga kashe talakawa, ko magana ba sa yi. To kaga irin azaba da Allah zai musu a gobe kiyama. Za ka tausaya musu kai? Amma ba su shana ba. Dan Allah ba su shana ba. Sun shana. Suna kai ba mai ce musu uffan. Ko a gani ne kan wannan magana ko sauraron sama ai. Shi wannan gisilin din wani irin ruwa ne da ake kwakula ko yake tatsowa daga gyambo ko maruru ko ciwon ƴan wuta, da an tatso ga bala'in zafi ga ɗoyi, sai a miƙa wa ɗan wuta, kuma dole sai ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ya'kuluhu Illa al-khati'una, ba masu cin irin wannan abincin sai al-khati'una. Su waye al-khati'una? Kun ga kuma da ai a farkon surar nan, wa ja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikati bil khati'a. Fir'auna ma ya ga irin nashi iskancin, wa man qibalahu, da shi da ɗan fada shi, wa man qablahu, da shi da wanda suka zo kafin shi, wal mu'tafikat, da mutanen annabi Lut da aka kifa, bil khati'a, sun zo da mene? Da manya-manyan zinabai, zinaban ganganci, zinubin da ya san ba kyau ya aikata, yana sane an ce mashi Allah ce da ka gafara wani Allah Allah ka inna lillahi. Amma wani mutum na nan ana yawo shi a cikin social media, ana ce shi dan jahannama. Kun gan shi ko? Shi yasa ya ce ba wani magana Allah, duk yau da mutum yake. To yanzu irin wannan in zai mutu ya je haɗu da Allah, wai shi ko kuma shi ba mutum ma ya wai akwai Allah ba. Sai na ji wani ya mai tambaya, ya ce wani abokin shi ya ce mishi ya sai fili a cikin unguwarsu, amma kafin je da ya ga gidan filin ya gina kanshi. Sai ce ƙarya ne. Shi wannan ɗan jahannama shi ne ya ce, sai wani ya bugo ya ce ni labari ne zan baka, cikin abokai na wani ce min ya sai fili a unguwarsu, amma kafin ya zai dawo filin har ya gina kanshi. Shi ɗan jahannama sai ce ƙarya ne. Sai ce a to ya za ka ce ƙarya ne wannan abu? Ba zai yi fili, ba zai yi gida ya gina kanshi ba. To in gida ba zai yi gina, in gida ba zai iya gina kanshi, ta yaya za a duniya ta samar da kanta? Kun gani? Ya ba shi aka da mene? Da falsafa irin tasu. In dai girman wannan duniya a ce kawai faɗowa ta yi ko kawai an ganta ne ba tare da wanda ya ta ba. Saboda in an mana tambaya waye kaza waye kaza, ƙarshe za a ciki zuwa gawa Allah. To sai ce fili a unguwar mu na siya, kafin zai dawo fili ya gina kanshi, sai ce wai ba zai fili ya gina kanshi ba. To shi fili ɗan ƙarami ya kasa gina kanshi ya koma gida, sai duniya gaba ɗaya ita da girman ta a ce ba wanda ya ta, ba Allah kenan. Amma kun gane irin wannan falsafa ko? Ana ba su ansa da irin ta yadda suka bullo, kamar da irin yadda Annabi Ibrahim ya ba su ansa. Da ya gara sai ce to shi ga Allah shi na wannan tafkin wannan katon da rana tana bata, sai ce kai, shi bai san Allah bai bace ba. Ka ga da masa irin wannan saboda mene? Su dawo cikin taitayin su. So jama'a, mai kamara nuna mun lokaci yayi, in Allah ya kai mu gobe za mu ɗauko waɗannan ayyukan da kai Allah kare ka daga wannan wutar. Insha Allah karatun da muke nan gobe insha Allah kafin mu dasa ci gaba da tafsirin sura, saboda wannan wuta ya kamata kowa ne mu tsare ta gaskiya. Wannan bala'in azaba shi yasa duk wanda Allah ya yi wannan azaba sai Allah ya ce fa bi'sal masir, tir da irin wannan makomar. A ce mutum ya mutu ya koma lahira, a sa sarka a bakin shi, a zo ta ta kan shi, a hada a daure a rataye shi, ana mai gashin kaza inji. Gaskiya ya kamata duk abin da mutum zai ya kamata zama ya kamata ma kowa ne mutum ya wuta jahannama. Manzo Allah ce ittaqun nar walau bi shaqqi tamara, ku nemi kariya daga wutar jahannama ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino, tsagin dabino. Allah tsare mu daga wutar jahannama. To yanzu ga cikin watan Ramadana, lokaci ne fa jama'a, kowa ya ƙoƙari ya ga dan manzo Allah ya ce Allah wajen mutumin da watan Ramadana ya shigo bai yi aikin da Allah zai mai gafara. To Allah ka mana gafara, Allah ka yafe mana. Sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi, za mu zo da waɗansu ayyuka kaɗan daga waɗanda suka tabbata daga hadisai, waɗanda suke in ka aikata Allah ya raba ka da wutar jahannama, to in Allah ka gama lissafin ka insha Allah. Ko da Allah zai maka azaba da wani abun a lahira ko to ba dai wuta ba. Dan mafi bala'in sharri a cikin a lahira shine Allah kai mutum wutar jahannama. Allah ka raba mu da wutar jahannama, da mu da iyayenmu da duk wani musulmi da ya mutu tun daga zamanin annabi Adam har zuwa Ubangiji Allah ka azza mu samun aljanna. Allah ka raba mu da wutar jahannama. Allah kare mu daga sharrin wutar jahannama. Duk abin da zai sa mu aika duk aikin da mu yi kai mu wutar jahannama, Ubangiji Allah ka raba mu da shi. Allah ka yafe mana. Ina fatan abin da faɗi daidai Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wannan kuma kuskure Allah ka yafe mana. Yadda muka tara a wannan masallaci, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Yan uwanmu da suke wurare waɗanda ba a zaman lafiya, Ubangiji Allah ka musu zaman lafiya. Masu buƙata a wurinka Allah, kowace irin buƙata ce Ubangiji Allah ka biya musu bukatun su. Allah a cikin zukatan namu akwai bukatu da yawa, Allah ba mai koshi da rahmaka. Allah ka biya mana bukatun mana alkhairi. Duk abin da muke roƙon ka wanda ba na alkhairi ba, Ubangiji Allah ka mance ka ba mu wanda ya fi shi alkhairi. Allah ka yafe mana. Allah ka azurta mana ikhlasi. Allah sa mu cika da imani. Na'am. Na'am.
Ana anguwa? Oke, nan ba.
Akwai rashin lafiya da kuma sai ya shi jana'iza ya tafi, sai kuma ɗauki ɗauko shi a mashin, suka shiga shi tirela a wajen wanda a muka jira su to akwai su da suka sa cikin
Ubangiji Allah ka ji kansu. Ubangiji Allah ka musu gafara. Allah ka yafe musu. Allah Ubangiji Allah ka ba su ladar da ake bayar wa mamata a cikin wannan watan na Ramadana. Allah ya ba su wannan bonus din daga raba da kake bayarwa ga wanda suka mutu a cikin watan Ramadana in musulmi ne. Ubangiji Allah ka ji kansu rahama. Allah ka yafe musu. Allah ka ji kabarin su. Idan mutuwa mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an.